Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na musamman wanda ni Salisu Sani zan kawo muku. Shiri na musamman shiri ne wanda zai dinga kawo muku al'amuran yau da kullum. Kamar yadda kuka sani, yanzu lokaci ne da ake ta shirye-shiryen yin sallah babba, watakan sallar layya. Hakan ne ya saka abokin aiki na Habib Adam ya shiga kasuwa domin binciko mana halin da take.
Yayin da sallah ta ƙarato, mutane suna ta hada-hadar fidda kai domin fita kunyar babbar sallah. Babbar sallah a addinance, idan kana da hali ana so ka yanka rago. Shi dai yankan rago ya samo asali ne a zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yayin da Ubangiji ya umarce shi da ya yanka ɗan shi, wato Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Sai Annabi Ibrahim ya shaida wa ɗan shi abin da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da shi. Sai shi kuma Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ya amince da umarnin Ubangiji. Sai da aka je, Annabi Ibrahim ya ɗaga takobi zai yanka ɗan shi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, sai Ubangiji ya turo mala'ika da rago wanda za a yanka a matsayin sadauka. Tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu, duk musulmi mai hali yakan yanka rago domin sadaka. Wannan ya sa muka shiga kasuwa domin duba halin da ragunan suke ciki.
'Yar jarida Rediyo 'Yar Data ta zanta da wasu daga cikin 'yan kasuwar, kuma ga abin da suka ce.
Yanayi na raguna kala-kala ne. Eto lallai haƙiƙa yanayin da da yanzu ba ɗaya bane ba. So duba da yanayi, kamar da za ka iya zuwa ka sai abincin dabbobi da sauƙi, amma yanzu an ɗan samu bambanci. Sai dai kuma bisa yawan abun yanzu ga ya sa kowanne ya yi tanadin zuwa wannan lokaci, kowa ya tara ya tara. Hakan ne ya ja abubuwan yanzu suna sauƙi, kamar yadda kowa zai iya yi daidai gwargwado.
Gaskiya alhamdulillahi, saboda kasancewar ragunan mu suna da ɗan sauƙi, za ka iya samun ragon 90,000, 100,000, highest 300, in dai ba babba kake so sosai ba, wanda irin za ka yi hawa ya tafiya da kai. To alhamdulillah, gaskiya muna samun sauƙi, muna samun ciniki.
A nan kusa ake samun su koko ana shan wahala kafin a same su?
Gaskiya ƙarancin tafiya dai kilomita 600 7 inda muke zuwa. Muna zuwa Geidam, Yobe State kenan. Muna zuwa irin dai arewa dai sosai haka, da akwai wanda ma tsallake har daga Chadi ana kawo musu kaya, sai su tsallako su kuma su kawo mu, kuma sai mu saya nan. Shine karanci suna shiga Nijar, kasancewa ma dai Nijar ɗin sun dan sa doka, amma dai haka ma dai kasan ɗan kasuwa dai wani akwai da za a yi hikima ya da abin shi. Gaskiya price ɗin shekarun baya abin ya canza gaskiya, saboda kasantuwa na farko dai kayan sun ɗan yi daraja, da abin ciyarwan shi ma ya yi daraja. Dan da ana sayan kuwa 3,000, yanzu ana sayan buhun kuwa 10,000. E kiran za mu yi gaskiya, gwamnati ta tausaya ma talaka, ɓangaren kiwo samu sauƙi, ɓangaren noma su samu sauƙi. Yanzu samu ɓangaren noma ya sauƙi, to abinci zai sauƙaƙa na kiwon, sai a samu sauƙi. Shi yan taimaki talaka da abin noma, fa lillahi alhamdu.
To a gaskiya a yanzu gwargwadon hali muna taɓa ciniki. Sanadiyya wahalar samun raguna, kaga Nijar dai sun riga sun rufe, ko ba gaskiya ba? Kuma in dai za a dan tashi a dan ce duk da akwai wahalhalun mota, dole sai ka dan tafi nesan ka dan samo masu kyau wanda mutanen gari suke sha'awa insha Allah. Abincin dabbobi ya yi hai. Abin da zama gwamnati kira, muna fata Allah ka mana zaman lafiya, ta ka mana zaman lafiya, a samu ayyukan yi. Duk yadda abu ya kai, in kana da ayyukan yi, za ka yi ƙoƙari yadda za ka yi ka samu ka sai abin da kake buƙata.
Madalla Malam Habibu Adam, yanzu shirin namu zai juya ne kan kayan masarufi. Kamar yadda kuka sani, yanzu lokaci ne da ake ta shirye-shiryen yin babbar sallah. Hakan ne saka muka shiga muku kasuwa domin binciko muku abubuwan da yake faruwa. Abokin aiki na Habibu Adam ya sake dawowa don kawo muku rahoton kan abubuwan da suke faruwa a kasuwar.
To kasuwanci alhamdulillah a wannan lokaci, kuma da yake sallah ta zo, kowa na ɗan tunanin yadda zai ɗan cefanen sallah. Kana yadda muke so ba sa yin sa. Farashin nama a da 6,000 ne, amma yanzu kuma 6,500. Mu abin da muke so da gwamnati dai ku duba lamarin da muke ciki, kaka mun yanayin da muke a nan gun ba ma jin daɗi. Mu kuma irin wuraren da aka buɗe mana a cikin kasuwa bai da amfani, tun da Ibrahim ya zama a wajen mu. Muna ta roƙon gwamnati ne ta ƙoƙari ta bamu irin nan parking space ɗin nan wanda za mu daidaita sana'ar mu kuma mu tallace kanmu, zai kawo mana yadda ya kamata. Nun naman yanzu akan titi ne.
Juyi dai kala kala dai, tun daga Naira 30 har ya zo naira 50, har ya zo 100, har ya zo 1000, duk ana yi da mu. Kuma ga nan dai har yanzu dai ana ta ɗan lallaɓa da mu bakin gwargwado. Mudun shinkafa hawan hawa ce, 1500, 1700 da 600, ba yanda ba a samu, ko ba gaskiya ba ne? Yanayin kyau, yanayin abun nan, ko ba gaskiya ba ne? To yanzu dai gaskiya ya ɗan ƙara kuɗi. Yau kaga da ana sayawa da 300 da 400, yau kaga ana sayawa da 700 da 600. Da ta tuwo da ta ci duka kyau kyau ne, hawan hawa ne. Yanzu ba wacce ba a samu haka, ko yanzu ana samu ta 500, ana samu da 600, ana samu da 700. To wani kira dai idan mutum yi bakin abu na ɗinsa, tunda dai ba ji suke ba.
Wa alaikum salam rahmatullah. To sunana Usain Usman. To gaskiya kayan miya dai gashi na akwai shi, akwai kayan miya amma akwai tsada. Domin Allah dan duka ba wani wanda yake yin sauƙi gaskiya da gaske.
Farashin su da da yanzu ya ƙaru ne ko ya ragu?
Gaskiya ya ƙaru. Ya ƙaru. Dan gara ma ta rugushi cikin 'yan kwana biyun nan haka shi ya ɗan ragu kaɗan. Ya ɗan ragu kaɗan. Amma tattasai shi kuma ya ɗaga, da albasa duka su ma suna ɗan ɗaga. Kwando dustbin irin wannan ko roban fenti, ka san kala kala ne kwandunan namu, akwai irin wannan.
Irin wannan.
Roban fenti.
Irin wannan.
Wannan ana sai da shi 9,000, 10,000, 8,000, bayan da babu. Yanayin kayan da ka siyo, in ka ɗan samu da ɗan sauƙi ka ɗan yi da ɗan sauƙi. Eh, na albasa shi ne ke ɗan yin sauƙi ba laifi, saboda kaga shi roban fentin shi ana saida ta 3,000, 2,500. Amma ka ɗan samu da sauƙi sauƙi ma har 2,000 ma ana iya saida. Yanayin lokaci ne. In ka lura da wani abu, kusan duk shekara a irin wannan lokacin kaya na yin tsada. Kiran da za a ma gwamnati dai duka dai abu ɗaya ne wanda kusan kowane lokaci dai magana da mutane suke yi a kan shi. A sauƙaƙa taki yadda mutane za su tsare-tsaren nomansu, kuma ya zamana a ce mai ya ɗan yi sauƙi, saboda kaga da rani dole da mai ake amfani. Wasu da dama wasu kamar bana ma wasu ba su ma yi lambun ba saboda tsadan mai. Za ka sai mai tsada, za ka sai taki tsada. Kuma wuraren da mutane suke aiki, wasu wuraren kamar na kusa-kusa da gari, gwamnati na karɓewa ta sai dama masu kuɗi su gini, su kuma talakawa ne masu noma dama a tura su daji. Kai daji ka yi aiki, ɗan uwanka ya je kila an kame shi, to ƙarshen ta gidanku duka ma sai da ma ba zai je belin wancan ba. Za ka yi baɗin Allah kai ba za ka je wurin ka ce za ka yi noman ba. Kaga dole a samu sauƙin manoma, shi ne dalili gaskiya. Amma da za a samu dai a ce hanya ya buɗe, a zauna lafiya, za ka je daji kai noman ka hankalinka kwance, ba ka da matsala, kuma taki za ka samu da ɗan sauƙi, mai za ka samu kai ban ruwanka da ɗan sauƙi. To ai duk wannan abubuwan za su samu sauƙi, tunda ai da ba haka muke sayan shi ba. Shi tattasai shi ke ɗagawa yanzu, tunda da buhun shi baya wuce 60,000, 65, 50. To kusan lokaci ɗaya ya kai 80, ya kai 90. A yanzu maganar da ake ciki ma har 100 ana sayan shi buhun kenan. Shi kuma roban fenti wannan ana iya saida shi 8 ko 7,500 ko 7,000, duka bayan da ba a yi. To tumatir shi ne ɗan kwana biyu ya ɗan sauka, to amma shi ma tsakanin jiya da yau ya ɗan motsa kaɗan, tunda kamar shi wannan ana iya saida ta 5,000, wannan dogon kwandon kenan, ko 4,000 ko 4,500. Shi kuma roban fentin shi ko 4,000 ko 3,000 ko 3,500. Yanayin dai in ka so mai ɗan kyau mai tsada sai ka ɗan ƙara, in ka ɗan so ko mai ɗan sauƙi kai ma ka ɗan sauƙaƙa domin al'umma kowa da kowa ya amfana ya iya siya. Kada mutum ya ce ya zo ya kasa siya. To shi ne lokaci akan ɗan so kala biyu ma, ga mai ɗan sauƙi kuma ga mai ɗan tsada. Yau to kaji yadda abubuwan suke tafiya ɓangaren wa'innan kenan. Shi kuma wannan kaga da ke shi ba ma kowa ma ya damu da amfani da shi ba. Shi wannan shi gaskiya yana tsada sosai. Shi roban shi tana kai 10,000, 9,000, 8,500, 8,000. Yanayin in ka ɗan so mai ɗan sauƙi shi ma dai kamar yadda na yi bayani a baya, sai ka ɗan rage. In kuma ya ɗan motsa kai ma sai ka ɗan motsa. Dama haka kasuwancin gwari yake tafiya dama. Shi ne. Buhun shi kuma yana kai 200 da wani abu, tunda shi da ke babban buhu ake sawa.
Yana kai 220 da 30 har 240 yana kai.
Mai sauraro, kada dai ka manta kana sauraron wannan shiri ne akan kafar 'yar jarida rediyo kan TV 'yar data. Za a iya ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu akan kafar mu ta YouTube, TikTok, Facebook da kuma Instagram, sai Twitter wato X. Kada a manta danna mana subscribing da like don samun shirye-shiryenmu. To madalla. To duka-duka ne a nan shirin namu ya zo ƙarshe, a madadin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, Habib Adam, sai kuma abokanan aiki na garuruwa da dama. Mai gayya mai aiki Hajiya Binta Sa'idu, ni Salisu Sani nake cewa huta lafiya.